Siyasar Kano na ƙoƙarin shiga mawuyacin hali. Duk masu bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman waɗanda suka danganci siyasar Kano, sun san yadda yanayin siyasar ya fara yin zafi tun lokacin da aka fara tunkarar zaɓen shekarar 2023. A 'yan kwanakin nan al'amarin na neman sake dawowa sabo, musamman idan aka yi la'akari da zafafan kalamai shugabannin jam'iyyar APC da NNPP suke yi, wanda kuma ci gaba da irin yin waɗannan kalamai ka iya tunzura magoya bayan kowane ɓangare. A ranar Larabar da ta gabata a garin Gaya, yayin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, shugaban jam'iyyar na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, ya yi waɗancan kalamai waɗanda suka ɗauki hankulan al'umma ba a Kano ba har ma ƙasa baki ɗaya. Duk da an ce in daina faɗa, amma zan sake faɗa, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, kai ko ana ha maza ha mata, sai mun ci zaɓen shekarar 2023, in ji Abdullahi Abbas. Babu shakka waɗannan kalamai ba su je kunnuwan 'yan jam'iyyar NNPP da daɗi ba. Hakan ta sa a wajen taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar aka jiyo shugaban jam'iyyar ta NNPP, Honorable Umar Haruna Doguwa, ya yi makamantan kalaman na shugaban APC, inda yake cewa, tunda kun ce ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai kun ci zaɓe, to mu ma mun tanade ku a yi tsiya-tsiyar komai ta fanjama-fanjam, kuma kowaye mutum idan ya ce mana kule za mu ce masa cas, in ji Umar Haruna Doguwa. Babu shakka duk mai kishin Kano idan ya ji ana irin waɗannan musayar zafafan kalaman dole hankalinsa ya tashi, musamman ma idan ka ji shugabanni ne ke waɗannan kalamai. Tabbas akwai fargaba a cikin harkar. Akwai buƙatar malamai da sarakuna da hukumomin tsaro su zaunar da waɗancan shugabanni da su guji irin waɗancan kalamai, domin babu shakka babu abin da za su haifar a Kano idan ba tashin hankali ba. Yanzu haka sakamakon waɗancan kalamai na shugabannin jam'iyyu a Kano, wasu matasa sun fara furta abubuwa marasa daɗi tare da shan alwashi, wanda hakan barazana ce sosai ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ya kamata dai masu ruwa da tsaki su taka wa lamarin burki ko don ci gaban zaman lafiyar al'ummar jihar Kano.
Ruwan Dare TV, gama duniya.